Ɗan ya rage da sai dai mu wayi gari da labarin mutuwar shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, mutuwar da za ta iya sauya fasalin duniya ta kowace fuska. Fadar Kremlin, wato fadar shugaban ƙasar Rasha, ta zargi Ukraine da harba jirage marasa matuƙa kan gidan shugaba Putin. Manufar harin dai a bayyane take, ganin bayan shugaba Putin, wato a kashe shi. Al'amarin kuma ya zo ne a daidai lokacin da ake ta ƙoƙari na ganin an cimma zaman lafiya. Don haka me yasa Ukraine ta yi gangancin ɗaukar wannan mataki, sannan me zai biyo baya? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanan labaran. Rikicin diflomasiya barke tsakanin Saudiya da haɗaɗɗen Laraba UAE bayan Saudiya ta bambame wasu makamai na UAE a ƙasar Yaman. Kazalika za ku cewa zanga-zanga ta ɓarke a ƙasar Iran sakamakon wargajewar darajar kuɗin ƙasar da kusan kaso 50 cikin 100. Labaran namu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Shin ƙasar Ukraine ta yi ƙoƙarin kashe shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin? Wannan da wani sabon zargi ne da ya girgiza duniya kuma ya sake tayar da hankali a yaƙin Ukraine da Rasha. Moscow ta ce Ukraine ta yi yunƙurin kai hari domin kashe shugaba Putin, lamarin da ya jefa tattaunawar zaman lafiyarsu cikin rudani. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce Ukraine ta harba jirage marasa matuƙa kimanin 91 zuwa gidan hutu na Putin da ke yankin Novgorod, kilomita 500 daga birnin Moscow. A cewarsa an yi nasarar tara duka waɗannan jirage marasa matuƙa. Lavrov ya ce harin ya faru ne a daren 28 ga wata zuwa 29 ga watan Disamba, kuma Rasha ta ɗauki wannan a matsayin abin da ya nuna rashin gaskiya da nufin ta'addanci daga ɓangaren Ukraine. Ya ƙara da cewa wannan zai iya sa Rasha ta sake duba matsayinta a tattauna zaman lafiyar da ke kan gudana. Abin da ke ƙara baiwa mutanen duniya mamaki shine a wannan dare ne aka yi wata muhimmiyar gana tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da shi shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky, inda aka nuna alamun ci gaba a yunkurin kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai Rasha ta ce a daidai wannan lokaci ne Ukraine ta yi ƙoƙarin ganin bayan Putin. Sai dai ta ɓangaren Ukraine ta musanta wannan zargi ga baki ɗaya. Shugaba Zelensky ya ce ƙirƙirarren al'amari ne, labari ne aka zauna aka shirya, kuma manufar ita ce samun uzuri na ƙara ƙaimin har-hare kan Ukraine da kuma ƙin amincewa da zaman lafiya. A cewarsa wannan wata dabara ce sabuwa daga Rasha. Har zuwa yanzu dai Rasha bata gabatar da hujja ba da karar da ke nuna cewa eh lallai Ukraine ta harba jirage marasa matuka zuwa gidan shugaba Putin. Babu hotuna na buraguzan da aka harbo, babu wani bidiyo da ke nuna cewa gashi lallai fa an harba waɗannan makamai. Kawai dai Moscow ta ce an daƙile yunkurin jiragen na ganin bayan shugaba Putin, amma har yanzu ana jiran cikakken bayani daga hukumominta. Duk da rashin hujjoji, zargin ya tada hankalin shugabannin duniya. Shugaba Putin ya sanar da shugaba Trump abin da ya faru, kuma Trump ya nuna rashin jin daɗi, ya ce wannan ba lokaci ba ne da ya kamata a ɗauki irin wannan mataki, domin mataki ne mai haɗari kuma mai iya jefa duniya cikin rikici, musamman ma a daidai lokacin da ake ƙoƙarin sasanta rikici tsakaninsu. Tambayar da mutane da dama suke a yanzu ita ce, me yasa Ukraine ta ɗauki irin wannan mataki mai haɗarin gaske haka? Kai hari gidan Putin zai iya janyo mummunan martani daga Rasha tare da rusa duk wata dama na zaman lafiya. Wasu masana na ganin cewa ba zai taɓa yiwuwa ba Ukraine ta yi hakan a wannan lokaci. A ɗayan ɓangaren kuma wasu na ganin cewa Rasha ta yi amfani da wannan zargi ne domin wasu dalilai guda biyu. Na farko, ko dai matse lamba a zaman tattaunawa ko kuma samun hujja na ƙara tsananta yaƙin. Domin a shekaran jiya shugaban Putin ya fito ƙarar ya gaya wa sojojinsa cewa dole ne su mamaye yankin Donbass gabaki ɗaya, lamarin da ke nuna cewa yana ƙara ɗaukar tsauraran matakai. Da haka wannan zargi a gaskiya babu wata hujja da ke nuna cewa eh lallai Ukraine ta harba jirage marasa matuƙa zuwa gidan hutu na Putin. Sai dai ko gaskiya ne ko ƙarya ne, wannan lamari na iya sauya yadda yaƙin zai ci gaba. Idan har ta tabbata hakan, duniya na iya fuskantar martani mafi tsanani fiye da yadda kowa ya saba gani. Za mu ci gaba bibiya tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kuma bari mu leƙa Gabas ta Tsakiya, inda wani rikici babba ke faruwa a ƙasar Yaman. Rikici ne tsakanin manyan giwaye guda biyu na Gabas ta Tsakiya. A ɓangare guda akwai Saudi Arabia, wato ƙasar Saudiya, a ɗayan gefen kuma akwai haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE. Abun mamakin shine waɗannan ƙasashe biyu abokan juna ne na kud da kud, amma yanzu ra'ayoyinsu sun fara bambanta. A jiya da safe, sojin ƙasar Saudiya sun kai hari kan wata tashar jiragen ruwa da ke kudancin Yaman mai suna Muƙala. Bayan harin, an bayyana irin barnar da harin yawa gurin. Saudiya ta ce dalilin harin shine zargin cewa an shigar da muggan makamai daga wata ƙasar zuwa wannan tashar jirgin ruwa. A cewar su, wasu jirage biyu sun kai makamai zuwa wannan tasha, hakan yasa suka ɗauki wannan mataki. Sai dai abun bai tsaya a nan ba, bayan wasu 'yan sa'o'i ma'aikatar harkokin wajen Saudiya ta fitar da wata sanarwa mai tsauri inda take zargin ƙasar haɗaɗɗe Daular Larabawa UAE da aikata abubuwa da ke cutar da muradun Saudiya. Sai dai domin fahimtar duka abubuwan da ke faruwa, dole ne mu san wannan abu domin yana da muhimmanci. Kusan cewa Yaman ƙasa ce da ta raba gida biyu. A arewa akwai ƙungiyar Houthis, Ƙungiyar da ke samun goyon baya daga Iran. A kudu kuma akwai gwamnatin da duniya ta amince da ita, wadda ita ƙasar Saudiya take goyon baya. Sai dai ita ma ba dunkulalliya ba ce, rababbiya ce, sun raba kashi-kashi. A cikin wannan gwamnati akwai majalisar shugabanni wadda Saudi Arabia take goyon baya, sannan akwai wata majalisar da ake kira da Southern Transition Council, STC, wacce ƙasar UAE take goyawa baya. A rubuce waɗannan ɓangarori na aiki tare ne domin yaƙar ƙungiyar Houthis, amma a zahiri suna da saɓanin ra'ayoyi a tsakaninsu. Tun daga shekarar 2015 ƙasar Saudiya da UAE sun shiga yaƙi a Yaman tare. Sojojinsu sun kutsa ƙasar Yaman kai tsaye, amma a shekarar 2019 UAE ta fara janye yawancin sojojinta, duk da cewa har yanzu tana goyon bayan ɗayan ɓangaren da ke kudanci. A kwanakin baya rikicin ya ƙara tsananta domin dakarun UAE ba tare da tsammani ba suka kai farmaki. A wannan artabu sun yi nasarar mamaye kusan gaba ki ɗaya kudancin Yaman. Amma shin menene burin waɗannan dakaru na kudanci? So suke a kafa sabuwar ƙasa mai suna Southern Yaman. Wannan ra'ayi ba sabon abu ne. A baya, daga shekarar 1967 zuwa 1990, Southern Yaman ta kasance ƙasa mai cin gashin kanta, kuma ita kaɗai ce ƙasar gurguzu a duniyar Laraba, wato ƙasar da ke amfani da shugabanci ko tsarin gwamnati na communism kamar Rasha da China. Bayan yaƙin cacar baki, wato Cold War, kuma ta haɗe da Arewa. A wannan tagi kuma ita STC na cewa so take a koma tsarin da aka wuce baya, wato a rarrabu, amma gwamnatin Saudiya ta ƙi goyon bayan, tana adawa da wannan shiri. Sun soke wata yarjejeniya ta tsaro da ƙasa haɗe Laraba UAE, sannan sun baiwa Abu Dhabi wa'adin ficewa da kudancin Yaman kai tsaye. Saudiya ta bayyana cewa tana ganin wasu ayyuka da ake yi a Yaman a matsayin barazana ga tsaron ƙasa. Ta ce duk wani abu da zai iya cutar da tsaronta ja layi ne da ba za ta iya bari a tsallaka shi ba. Ta ɓangaren Abu Dhabi kuwa ta musanta duk waɗannan zarge-zarge, ta ce ita bata jagoranci wasu har-hare ba na STC. Hasali ma ita bata aika da wasu makamai ba zuwa wannan tashar jiragen ruwa, kuma ba ta da niyyar cutar da muradan Saudiya. Haka kuma UAE ta kira yin haƙuri, a yi aiki cikin hikima da kuma haɗin kai. A yanzu haka dai ƙasar haɗaɗɗen Laraba UAE ta ce ta janye duka sauran raguwar dakarun sojinta daga Yaman, amma tambayar ita ce, shin hakan ya wadatar? Saudiya na ganin cewa tsaro da zaman lafiya a Yaman ba abin da za ta yi wasa da shi ba ne, musamman ganin cewa iyakarta da Yaman ta yi tsawo sosai. A baya ƙungiyar Houthis ta kai har-har kan wasu muhimman wurare a Saudiya, abin da ya ƙara cusa musu damuwa. Ta ɗinan hannun kuma UAE ita ma tana da tata buƙatar. Tana son abokan hulɗarta da ke Yaman su iya kare albarkatun mai da kuma muhimman hanyoyi na ruwa. Kuma a cewar wasu masana tuni ta samu wannan ko in ce tuni ta cimma wannan buri nata. A taƙaice makomar wannan rikici dai har yanzu bata fito fili ba tukunna. Abin da ya tabbata shine Saudiya na da bukatu na gaggawa nata da take son cimma, yayin da Abu Dhabi ta fi tasiri mai ƙarfi a yankin. To yanzu dai duniya na jira ta ga yadda wannan rikici zai ƙare. Ƙasashen musulmai biyu, ƙasashen Laraba biyu, ƙasashen da ke aiki tare a ƙida ɗaya, komai iri ɗaya. Za mu sa ido tare zuwa mu san da ku duk wani motsi nasu. Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Iran, ƙasar da ta sake tsantar kanta a kanun farko a gidajen labaran duniya. Amma ba wai saboda fasaha ba ko harkokin tsaro ko na nukiliya. A wannan karo tashin hankalin tattalin arziki ne ya fito fili baro-baro duniya na gani, inda aka fara ganin zanga-zanga a wasu sassa na birnin Tehran. A shekaran jiya an samu labari mai daɗi, Iran ɗin da taimakon Rasha ta harba sabon tauraron ɗan adam zuwa sararin samaniya. A jiya kuma hankula sun koma kan fushin jama'a a tituna. 'Yan kasuwa da masu ƙananan shaguna sun fito zanga-zanga suna nuna damuwa da fushi kan yadda kuɗin ƙasar ke ci gaba da rage daraja, yayin da abinci ke ta ƙara tsada. Kuɗin Iran wanda ake kira da riyal yau ya faɗi zuwa mafi ƙarancin daraja a tarihi. Yanzu dala guda ɗaya ta Amurka na kaiwa kimanin riyal miliyan 1.420. Wannan zubewar daraja na kuɗin ƙasar shi ya haddasa tsadar rayuwa ga baki ɗaya a ƙasar, inda kayan masarufi na yau da kullum suka zama mafi wahalar saya ga talaka. Ga al'ummar Iran wannan babban matsala ce da ta shafi rayuwarsu kai tsaye. A kullum darajar kuɗin ƙasar na zubewa, farashin kaya na canza kullum idan aka wayi gari, yayin da 'yan kasuwa ke matuƙar shan wahala wajen tsayar da farashi, sai dai su riƙa yi amfani da hasashe. Wasu 'yan kasuwan ma da masu shaguna sun ce sun gwammaci in rufe shagunansu a maimakon su yi ta asara, domin ba sa iya tantance farashi, sai sun siyo kaya akan wannan farashi, gobe a ya canja farashi, ko dai ya sauka ko ya ƙara, yayin da kwastomomi kuwa ke rasa ra'ayi na sayan waɗannan kayayyaki har ma da kayan masarufi na asali. Matsin lamba bai tsaya akan kasuwanni kaɗai ba, rahotanni na hukuma sun nuna cewa hauhawar farashin kayayyaki ya kai mafi makura kaso 42.2 cikin 100 a watan Disamba. Farashin abinci ya tashi da kusan kaso 72 cikin 100, yayin da farashin kiwon lafiya da magunguna ya ƙaru da kusan kaso 50 idan aka kwatanta shi da yadda yake a bara. Ga iyalai waɗanda tuni suke cikin kunci, waɗannan alƙaluma na nufin yanke shawara mai wahala kan abin da za su iya saya da abin da za su iya haƙura da shi.
Gwamnatin Iran da ta ce tana nan tana sauran korafe-korafen jama'a. Shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian ya ce ya amince da cewa fushin jama'a gaskiya ne, kuma gwamnatin shi na saurare tare da alkawarin magance bukatunsu wanda suna da 'yanci su buƙata da gurin gwamnatinsu. 'Yan majalisa ma sun yi alkawarin ɗaukar matakai domin kare ƙarfin sayan jama'a da kuma gyara tsarin yanke shawara ga tattalin arzikin ƙasar. Sai dai ga mutane da dama a Iran, wannan rikici fa ya wuce batun doka ko yanke wata shawara guda ɗaya. Tsawon shekaru cikin takunkumai da kulle-kullen kasuwanci sun raunana tattalin arzikin ƙasar. Ba sa iya fitar da kayayyakin su zuwa wasu ƙasashen su siyar, samun kuɗi a cikin gida ya yi wuya. Fitar da man fetur, wanda shine abin da tattalin arzikin nasu ya dogara da shi, ya fi komai wahala a duniya. Jari daga waje ya ragu, wanda dukkan nauyi ne da ya tattara kan tattalin arzikin ƙasar, al'amarin da yake kawo durƙushe wasu a hankali a hankali. Abin da ake gani a yau ba wai abu ne da ya faru haka nan kawai kwatsam. Matsin lamba ne da ya taru na tsawon shekaru sai yanzu ya fashe. A shekarun 2022 da shekarun 2023 an sha ganin zanga-zanga a faɗin ƙasar inda ake nuna giɓin siyasa da zamantakewa. Duk da cewa an iya daƙile waɗannan zanga-zanga, har yanzu tushen matsatsalinsu bai gushe ba. Yanzu a shekarar 2025 Iran na fuskantar matsin lamba a fanni daban-daban. Rikice-rikice a yankin, rashin tabbas da hulɗa da manyan ƙasashe, matsalar ruwa, ƙarancewar wutar lantarki, uwa uba tsadar rayuwa. Duk wannan ya haɗe a guri ɗaya su suka taru suka sa jama'a suka baza kan tituna. Da haka, yayin da shekarar 2025 ke gab da karewa, tambayar da ta rage ita ce: har zuwa wani lokaci ne rayuwar 'yan ƙasar Iran na yau da kullum za ta ci gaba da kasancewa ƙarƙashin irin wannan matsin lamba? To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 biyar. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku. Wayar da ke hannunka na iya biyan ka fiye da abin da gwamnati za ta iya biyan ka da kusan sau 10. Yanzu muna sabon duniya ne, sabon zamani, duniyar da social media ke bada abubuwa da dama, ilimi, nishadantarwa da kuma kuɗi. Idan har kana da ƙwazo, kana da zuciyar nema, uwa uba, kana da wayar hannu kuma kana social media, to baka da wani sauran uzuri a yanzu haka. Domin a yau content creation ya wuce nishaɗi, ya zama aikin yi. Wannan zamani shafukan sada zumunta da dama suna biya, kama daga YouTube, Facebook, Twitter da dai sauransu. Wasu na samun daga $500 abin da ya sama, kwatankwacin ₦700,000, wasu ma fiye da haka a kowane wata. Shin akwai wani ƙaramin aiki a wannan ƙasar za ta iya biyan ka wannan adadi na kuɗi a kowane wata? Matasan musamman waɗanda suka kammala makaranta, ya kamata ku sa wannan abun a ranku. Daina jira gwamnati ta baku aikin yi. Duniya ta zama sabuwa. Ku haɗa wannan ilimi naku da kuke da shi da online domin ku samu abin da za ku iya ɗaukar nauyin kanku har ma da 'yan uwanku. Content creation na ɗaya daga cikin abubuwan da za ka iya yi a yau kana daga ɗakin ka. Za ka iya koyarwa, nishaɗantarwa, bayar da labari, ko ma ɗora bidiyo akan abubuwa da suka shafi rayuwarka na yau da kullum kuma ka samu kuɗi. Wannan shi yasa na buɗe class na content creation, duk da dama can ana mun magana. A wannan class na content creation zan koya muku yadda za ku yi research, wato bincike akan ideas ɗinku, scripting, recording, editing, har zuwa ɗora a shafukanku na sada zumunta. Uwa uba, zan ba ku shawarar da duk kuke bukata domin tabbatar da cewa kun cimma gaci akan hanyar ku na zama content creators. A yau followers ba wai kawai mabiya bane, kadara ce da kake da ita a wayarka ta hannu. Idan har kuna son shiga wannan class, akwai link na WhatsApp. Ku duba bio ɗina idan a TikTok kuke kallon, in kuma a Facebook ne ko YouTube, ku duba ƙasan comment section. Kar ku yadda ku jira gwamnati, domin kaddarar ku na hannun Ubangiji, tana hannunku, ba wai hannun gwamnati ba. Sai na gan ku.